إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Islamic Center, wanda muna yau 20 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1444 daidai, wanda ya zo daidai da 11 ga watan biyu shekara ta 2023 miladiyya. Yau muka saba amsa tambayoyin da 'yan uwa suke aikowa da shi bisa ka'ida ta Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan fahimtar magabata na ƙwarai. A kamar yadda aka saba, ina ga yau ba mu da tambayoyi da yawa, takardu guda biyu ne. Sai dai kafin mu gama mu fara, akwai jan hankali da zan yi game da jiya mun yi huɗuba akan musulmi ya nisanci abin da zai janyo ma ɗan uwan shi musulmi wahala. Dukkan musulmi tsakanin shi da ɗan uwan shi musulmi haramun ne ya ainihin cutar da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi." Cikakken musulmi shine wanda sauran 'yan uwansa musulmai suka kuɓuta daga cutarwar bakinsa ko hannunsa. Dangane da halin da muke ciki na canjin kuɗi da aka yi da yadda mutane suke ta shan wahala, to ya kamata kowa daga cikin mu musulmi mu ga me za mu iya yi don mu rage irin wannan wahala ɗin. Me mutum zai iya yi a karan kanshi don ya ga ya rage ma 'yan uwan shi musulmi wahala wurin wayar da kansu? Wannan dai tsari ko ba yanzu ba za a ci gaba da irin shi, tunda haka duniyar take canzawa. Kuma shi musulunci ba baƙauyen addini ba ne. Ko muna so ko ba ma so, cashless system dai za a ci gaba da shi. Ko ba yanzu ba za a ci gaba da shi. To yanzu mu ya za a yi? Me yasa kuma mu musulmi kullum duk abin da za a yi mu ne a baya? Yanzu ka duba katin zaɓen nan, ka je ka gani wurin karɓa, ka ga namu ne ya fi yawa a wurin wanda ba a karɓa ba. Jiban lokacin da ake national identity card, lokacin da aka ce za a rufe, za a yi kaza, duk mu ne. Tun da asuba za ka ga duka mu ne za ka gani mafi yawanci. To me yasa muke haka mu musulmi? Ya kamata mu farka, mu dawo cikin hayyacinmu. Ya kamata mu dinga tafiya da zamani. Duk abin da yake ba haramun ba ne, in aka ce mutum ya yi ƙoƙari ya yi shi. To don haka wani irin gudunmawa za mu iya ba wa 'yan uwanmu musulmi saboda a rage irin wannan wahalhalun da ake ciki? Yanzu misali, an ce yanzu za a ci gaba da transfer misali. Jiya na fara ba da misali a huɗuba. Yanzu wacce take sai da ƙosai ko ta sai wata, duka jarinta bai fi 3,000 ba. To kuma an ce ta buɗe account a banki, fi sabilillahi. Jarin ƙosai ne take yi ko awara, bai fi 3,000 ba jarin. To da wanne in ta buɗe account ɗin, da menene za ta je ta, me za ta dinga zubawa, kuma me za ta ci gaba da sana'ar da shi? To kaga ya kamata irin wa'innan wa'inda suke aikin banki su ga wane irin tsari za a fito da shi wanda za a iya buɗe ma mutum account ba sai ya ba da ko sisi ba. Ya zama dai yana da account ɗin, lokacin da ya sa kuɗi, ya sa kuɗi, sai su dinga cire charges ɗinsu a hankali. Wane irin gudunmawa za mu iya ba irin wa'innan? Tunda yanzu in za a yi transfer, in ba ta da account ko bai da account, ya za a yi transfer? Babu magana transfer tunda bai da account. To wani account za a sa mashi kuɗin da aka sai abu a wurin shi? To duka irin wannan ya kamata a ce muna janyo hankalin 'yan uwa, mu dinga faɗakar da su. Duk wanda yake da ido a kai, ka tunatar da mutum, ka samu lada a kai, ka fitar da shi daga wani ƙangi. Ka kai ma mutum bayani ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza, shi kanshi ka taimake shi. Ba dole sai aya da hadisi in ka janyo ma mutum ba ne za ka samu lada. A abin da Allah maɗaukin sarki ya sanar da kai na rayuwa, na gogewa na rayuwa, za ka yi amfani da shi ka shiga aljanna. Abin da ka karanta za ka iya amfani da shi ka shiga aljanna. To don haka ya kamata 'yan uwa musulmi mu dinga faɗakar da junanmu cewa duk tsarin da aka fito kar mu ja baya, mu yi ƙoƙari mu yi shi. Yanzu misali zaɓe da ake yi, da yawa wasu sai ka ji suna cewa ba za su yi zaɓe ba. Saboda me? A matsayinka na musulmi, Lalura ne, duk da cewa ba musulunci ba ne, amma kuma ya zama mana dole sai mun yi. Yanzu da me za ka kare kanka a gaban Allah Maɗaukakin sarki in aka zaɓi shugaban da bai dace ba in baka yi ba? Baka da shi. Gwara ko da wanda ya ci ba za a bashi ba, ka je dai ka yi, ka fita ka kuɓuta har a gaban Allah. Iya abin da za ka iya yi kenan. Shi musulunci wato in akwai ɓanna guda 100 ka rage ko guda ɗaya ne, ka ci riba a musulunci, ka samu lada har a wurin Allah, kana da uzuri. Ba dole sai ka canza gabaki ɗaya ba. Ka zo ka tadda ɓanna 100 a matsayin da kake da shi da faɗa ajin da kake da shi da yanda za ka iya yi, sai ka rage ko da guda ɗaya ne. Ko guda ɗaya ka rage shi kenan ka ci nasara. Kai ko baka rage ba ma sai ka tunkuɗe aka daina yin ɓarnan kuma. Baka rage wancan ɓarnar da ake yi ba, amma ka hana a ci gaba da yi, to kana da lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shine ma'anan wancan hadisin ai, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Da haka mu guji kada mu sa hannu duk abin da ka san musulmi zai iya cuta, za a iya cutar da musulmi, kai ko ba musulmi ba ma dan adam zai iya cutuwa da wannan abin, to kar mutum ya sa hannun shi a ciki. Ka yi ƙoƙari ka ga ya za a yi a canza wannan abin. In kuma bayan da za a yi a canza, to ya za a yi a rage ma mutane wahalan da suke ciki. Wannan shine hankalin da jan hankali da nake so in mana, kuma mu yi ƙoƙari mu dinga tafiya da zamaninmu. In dai ba abu an ce maka haramun ba ne, to ka yi ƙoƙari ka yi. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Sai muna da tambayoyi kaman guda biyu. Mai takarda na farko yake ce assalamu alaikum. Ya ce don Allah malam a yi mana bayani cikakke akan bin limami sallah, don na ga wasu suna tafiya tare da liman, wasu kuma sai liman ya yi sannan su yi. To wannan abu yana daga cikin abin da masallata ya kamata su kula da shi, wanda na ɗauko littafi da malam ya mana bayani a cikin sifatu sala na Muhammad bin Salih al-Usaimin rahimahullahu, ya yi bayani sosai akan irin wannan matsala ɗin, har ya rarraba shi wurin kashi uku ko huɗu. Asali hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman ne dan a cika sallah da shi. Fa iza kabbara fakabbiru, in liman yayi kabbara sannan sai kai kabbara. Wa iza raka'a farka'u, in yayi ruku'u kayi ruku'u. Wannan shine asali. To shine malam a cikin wannan littafi nashi sifatu sala shafi na 208 yake cewa wa uhibbu an unabbiha ala mas'alatin khatiratin jiddan. Yace ina so in janyo hankalin yan uwa akan wata matsala mai hatsarin gaske. Domin me? Domin mutum zai iya rasa sallansa kamar yadda mai tambaya yayi tambaya. Yace wa aksarun nasi muhmiluna laha, da yawa daga cikin mutane suna sakaci da wannan matsala din. Yace ala wa hiya mutaba'atul imami, ya ce ku saurara shine bin liman sallah. Fa mutaba'atul imami muhimmatun jiddan, ya ce kaga bin liman sallah yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Hatta inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salla zata yaumin jalisan, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah a zaune, wa salla ashabuhu qiyaman, su kuma sahabbai sai suka tsaya suna sallah din. Ana cikin sallah ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna. To abin da ya kamata sahabbai Allah ya kara yadda a gare su su yi shine su zauna tunda liman ya zauna. To su sai suka yi sallah a tsaye. Fa ashara ilaihim an ijlisu, ana cikin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam musu ishara ya ce ku zauna, ku zauna. Wa hum qadiruna alal qiyam, gashi shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine bai da lafiya, shine ya zauna, amma su lafiyan su kalau. Amma saboda a nuna maka muhimmancin bin liman sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu su ma su zauna. Wa ma'a zalika umiru an yajlisu, duk da cewa su lafiyan su kalau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine bai da lafiya, amma kuma ya ce su zauna kuma suka zauna. Dan mene? Dan a tabbatar da cewa suna bin liman. Yace wa alam anna al ma'mum ma'a imamihi fil mutaba'a lahu arba'u halat. Yace ka sani ya kai mai sallah, liman idan mamu idan yana bin liman sallah to akwai halaye guda huɗu da mutum yake samun kanshi a ciki. Yace alhalatul ula, hali na farko, as-sabqu, shine mutum ya riga liman. Bi an ya'tiya bi shay'i qabla imamihi, shine kai wani aiki na sallah kafin liman. Sai ya ba da misali, Yace falau kabbara takbiratal ihram qabla imamihi fa salatuhu la tanqaqidu wa la tasih. Da a ce mutum zai zo ya kabbaran harama kafin liman yayi, sallar shi bata yi ba, sallar shi ta ɓaci. Walau rafa'a qabla imamihi amdan, da a ce zai ɗago daga ruku'u ko sujada kafin liman da gangan, sallar shi ta ɓaci. Walau sajada qabla imamihi amdan batalat salatu, da a ce mutum zai riga liman tafiya sujada, sallar shi ta ɓaci, ba shi da sallah. To kaga ko abin yana da hatsari ƙwarai da gaske. To sai ka wancan hadisin da muka kawo a farko, an sanya liman ne dan ka bi shi sallah. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata ruwayar ya ce duk wanda yake riga liman yin aiki a cikin sallah, ya ce ama yakhsha ahadukum iza rafa'a ra'sahu qabla al-imam an yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himar. Shin ɗaya daga cikin ku baya jin tsoro idan yana riga ɗagowa kafin liman, Allah ya mai da kanshi ya zama kan jaki, ko kuma surar jikin shi ta zama suran jaki da kan mutum? Shine malamai har suka yi bayani a cikin hadisin. Wasu malamai suka ce ana nufin siffan jaki na asali, haka Allah zai mai da mutum in yana riga liman tashi sallah. Wasu malamai suka ce a'a, kinaya ne, sai Allah maɗaukin sarki ya mai da kwakwalwarka kamar kwakwalwar jaki. Ka san duk a cikin dabba, hatta sautin jaki Allah maɗaukin sarki ya ce shine mafi munin sauti. Shi yanzu jaki, in mutum na da jaki, in ya sake shi ya tafi, to ba zai iya dawowa gida ba, sai ka dawo da shi ko sai ka mai bulala. To sai Allah ya mai da kwakwalwar mutum ta zama kamar kwakwalwar jaki. Kaga tunda aka sanya irin wannan hukuncin, to kaga abin haramun ne kai tsaye. To wannan shine hali na farko kenan, duk wanda ya riga liman yin aiki da gangan, to sallar shi ta ɓaci. Sai alhalatu saniya, hali na biyu kuma akwai almuwafaqa, mutum ya dinga yi tare da liman, su dinga yi tare. Shine ai raka'ata ma'a imamika, sajatta ma'a imamika, kai ruku'u tare da liman ko kai sujada tare da liman ko ka miƙe tare da liman. To malamai wasu suka ce wannan makaruhi ne, wasu suka ce kai haramun ne ma, mutum bai da sallah. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tarka'u hatta yarka, kar kai ruku'u har sai liman yayi ruku'u. Dan haka idan kai ruku'u ko kai tare da liman, to sallar ka ta ɓaci. Amma wasu mazhabobin suke gani mutum yayi makaruhi. Hali na uku at-takhalluf, shine wasu kuma suna saba ma liman din da yawa. Shine sai mutum ya daɗe liman ya dago daga sujada, shi sai ya daɗe bai dago ba. Liman ya dago daga ruku'u, shi sai ya daɗe bai dago ba. Shi ma wannan kuskure ne a sallah. Ai an ya ta'akhkhara kasiran, sai ya jinkirta kuma da yawa. Mithla raka al-imamu wa hadha waqi, liman ya gama ruku'u, shi kuma gashi yana nan a tsaye har yanzu. Ko kuma a'a, iza qama al-imamu lil qira'a tajiduhu yadilu sujud, liman ya tashi har ya fara karatu amma shi bai dago daga sujada ba. Ko kuma liman yana shirin tafiya sujada ta biyu, shi kuma har yanzu yake gama sujada ta farko. To irin wannan shi ma an hana, ba a san shi. To sai hali na ƙarshe kuma shine alhalatun rabi'a, hali na uku, a na huɗu, Allah ya ta'akhkhara anhu wala yasbiquhu wala yuwafiquhu bal ya'ti bi shay'i ba'da imamihi mubasharatan. Wannan shine daidai, shine kar ya riga liman, kar ya yi tare da liman, sannan kai ya jinkiri. Liman na dagowa, ya tabbatar liman ya dago, ya dago. Ya tabbatar liman ya yi ruku'u, shi ma ya ruku'u. Liman ya yi sujada, shi ma sai ya yi sujada. Wannan shine abin da ake so, wallahu ta'ala a'lam. Kaga kenan mutane sun kasu kashi huɗu, kashi uku sun yi kuskure, kashi ɗaya su ne wanda suke kan daidai, wanda suke yi idan liman ya yi, kuma sannan ba sa jinkirtawa. Sai tambaya ta biyu ce, malam, wanda ya manta da karatun Fatiha a sallar azahar sai da ya yi sujada a raka'ar farko ɗin, sai ya tabbatar da cewa da ya yi ikama karatun sura ya fara yi, to malam zai sallame ne ya fara wata sallar ko ya zai yi, tunda idan mutum bai karanta Fatiha ba babu wannan sallah ɗin? Allah ya saka da alkhairi. A'a, ba sallama sallah mutum zai yi ba. Idan mutum ya manta da Fatiha, jefar da raka'ar ake yi. Mutum zai jefar da raka'ar. Misali a nan ya ce sallan azahar ko? To a raka'an farko ne abin ya same shi, ya ce sai da ya sujada sai ya tuna ashe da ya ikama kawai sai ya fara karatun sura bai yi Fatiha ba.
Sai a sujada sai ya tuna ai bai karanta Fatiha ba. To abin da zai yi, wannan raka'ar yanzu ba ta. Yanzu sai ya tashi ya gama sujadan shi guda biyu, sai ya miƙe, sai ya zama kamar yanzu ne ya fara sallah. Wannan raka'ar sai ya aje ta. Maimakon sallan azahar din ya raka'a huɗu, yanzu biyar zai yi. To amma in ya idar da sallah sai ya sujada ba'adiyya, saboda ya ƙara raka'a akan raka'a huɗu. Raka'a huɗu ne yayi biyar. Yanzu da yayi ba'adiyya shikenan sallarsa ta yi insha Allah. To haka mutum zai auna duk inda wannan karatun Fatiha ya same shi, ko da a raka'a ta biyu ne. To yanzu raka'a ta biyun yanzu sai ya wurgar da ita, ta ukun sai ta zama ita ce ta biyu. In a raka'a ta uku ce kuma sai ya zama yanzu wannan ta ukun shikenan sai ya wurgar da ita, ta hudun sai ta zama ita ce ta uku, sai ya ƙara raka'a ɗaya. To wannan haka mutum zai yi a kowace sallah ce, amma in ya idar sai ya yi sujada guda biyu ba'adiyya, tunda ya ƙara raka'a. Shi shaidan din ai yana so dama ka sallama sallan ne ka sake wata. In ka sake wata kuma kana cikin yi sai ya sa ka manta da ruku'u ko sujada guda ɗaya, kai ta yi har lokaci ya fita. Shi haka shaidan yake so. To amma kaga shi yasa aka sanya mana wannan sujadun guda biyu. Har a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan sujadar kana ta targiman lishaitan, tsoratar da shaidan ne akan ka san abin da kake yi. Shi yasa aka shar'anta mana su, in mutum yayi ragi yayi qabaliya, in yayi ƙari yayi ba'adiyya. Wallahu ta'ala a'lam. A sai takarda ta biyu, mai tambaya ke cewa assalamu alaikum. Malami, a matsayin canjin sabon kuɗi da ake yi, ka bayar da tsoho, ce misali idan ka bayar da tsoho 10,000 sai a baka sabo 9,000. Wannan shine asalin riba kenan ai. Ai wannan shine asalin riba ma. Eh, asalin riba kenan wannan. Wannan haramun ne. Naira da naira, in ka canza wannan yafi wannan ya zama riba. Ka ba da tsoho a baka sabo, ka ba da 9,000 goma a baka 9,000, wannan haramun ne. Duk wanda ya haka in ya karɓi wannan ya ci riba. Eh. Saboda asalin ma ai dalilin da yasa aka haramta riba kenan. Saboda riba nau'i biyu ne. Akwai arriba fi diyun, akwai arriba fi biyu. Akwai riba a cikin bashi, akwai riba a cikin kasuwanci. To riba a cikin kasuwanci shine ya kasu kashi biyu. Akwai ribal fadlu ko ribal fadli da riban nasi'ati. Akwai riba na fifiko, shine irin wannan tambayar da aka yi. Akwai riba kuma na jinkiri. To kaga irin wannan ya fada cikin ribal fadli ne, ribal fadli ya fada a ciki. To don haka hadisi ne na Ubada bin Samit wanda Imamu Muslim ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafo wasu abubuwa, yake cewa al-sha'ir bil-sha'ir, al-burru bil-burri, al-milhu bil-milhi, az-zahabu bil-zahabi, al-fidda bil-fidda. Yace masalan bi mathalin, sawa'un bi sawa'in, yadan bi yadin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaga zinari da zinari, azurfa da azurfa, sha'ir da sha'ir, dabino da dabino, alkama da alkama. Ya lissafo abubuwa guda biyar, gishiri da gishiri. Dole in za a ba da su, a ba da su iri ɗaya. Shine misalin da muke misali yanzu, kana da shinkafa 'yar gida, sai kana son shinkafa 'yar gwamnati. To in baka so ka fada cikin riba shine wannan shinkafa 'yar gida da kake so sai ka saida, sai ka zo ka siyi 'yar gwamnati da ita, shikenan ka fita. Ila kana da farin wake, kai kuma kana son jan wake. Yanzu ba za ka ce yanzu bari in ba da mudu 10 na fari ni a bani ja mudu 5 ba, riba ya shiga. Saboda sunan shi wake sunan shi wake, sunan shinkafa shinkafa, naira naira. Amma da naira da dala ne fa yayi. Kaga ba jinsinsu ɗaya ba. Zinari da shinkafa ba jinsinsu ɗaya ba. Amma kuɗi da kuɗi, naira da naira, a'a, riba ya shiga ciki in aka yi wannan ƙari. To kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sawa'un bi sawa'in, in za a yi canjin su ya zama daidai da daidai. Ya zama daidai da daidai. Shinkafa buhu ɗaya, wannan ma shinkafa buhu ɗaya, mudu 5 mudu 5, duka sunansu shinkafa. Kaman da suke amfani da sha'ir da dabino Larabawa, kaga dabino da dabino.
Kara ce ai wannan dabinon nau'i kaza ne wannan, a in dai sunan shi dabino to haka za a canza daidai da daidai. Sai dai in baka so ka nisanta daga irin wannan, sai ka sai da wancan, sai ka zo ka sai wannan. To don haka wannan shine ma asalin abin da yasa aka haramta riba. Wannan ya shiga cikin ribal fadli. Ribal fadli ake kiran shi. To don haka wannan haramun ne. In mutum ya ba da sabo 10,000, to a bashi a tsoho 10,000, a bashi sabo 10,000. Wannan shine. Sai dai kuma in masu harka na POS ne, dole za su shirya charges ɗin da suka yi maka in ba cash za ka bayar ba. Wannan kaga zai shiga idan cash mutum zai bayar. Yanzu ka ɗauko tsohon kuɗi ka bashi 10,000, shi kuma ya baka sabo 9,000, haramun kai tsaye, haramun. Sai dai idan aiki zai maka, kati ne ka bashi ba kuɗi ba, zai cire a ciki, to zai cire abin da ya saba cirewa ko kuma charges ɗin da suka sa zai cire, wannan zai cire kayan shi. Sai dai su ma yanzu suna amfani da haka dan suna ta sanya mutane cikin wahala, suna ta wahalar da jama'a. Su ma su ji tsoron Allah masu POS ɗin. Idan yanzu suna ta ƙara charges ɗin, wai sai su ce sun kwana a wurin ATM ko? Sai su zo da kati wurin guda 10, ai ta bin layi, shi kaɗai yana ta cire kuɗin, yana ta cirewa. Kai kuma da zaka cire guda ɗaya kana ta bin layi, kaga duka shi ma bai kamata ba, duka shi ma ya shiga cikin cutar da jama'a. Ya kamata in ka cire so ɗaya kai ma ka ba, sai ka koma ka ƙara bin layi, tunda kai ɗaya ne sai ka je ka bi layi. Abin da ya kamata kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Wannan yana tambaya yake ce, assalamu alaikum malam, ko da yake ka taɓa amsa mini wannan tambaya, amma ina so ka nanata domin wancan lokacin da aka amsa bana nan. Ni ne ina da mata biyu, kowace na saya mata mota, sai na ƙara mata ɗaya suka cika uku. To malam, in zan saya wa ɗaya amaryar mota, sauran ma sai na sake saya musu mota kenan? A'a, ba sai ka sake saya musu mota ba. A in ka sai mata mota shikenan, ai su ma suna da shi, tunda ka sai musu shikenan. Da a ce su ne ba su da shi, amarya na zuwa sai ka sai mata mota, to ka yi kuskure, ba kai adalci ba. In mutum bai yi hankali ba sai ya tashi a gaban Allah Maɗaukakin Sarki gefen jikinsa a shanye. Shine hukuncin wanda baya adalci tsakanin matansa. Zai tashi a gaban Allah Maɗaukakin Sarki gefen jikin shi a shanye. Amma wannan babu laifi idan ka sai mata, tunda su ma ka sai musu. Da a ce su ne ba su da shi sai ka sai mata ita da ta zo, to wannan bai ainihin bai halatta ba. Kuma sannan ita ma yanzu da a ce kuma sai baka samu hali ka sai mata ba, su kuma biyu suna da mota, wannan babu laifi, ba komai, tunda dama ka sai musu kafin ta zo. Kamar yadda aka ce yanzu ba sai ka ƙara sai musu ba, haka ita ma in ba a samu daman sai mata ba dole ta yi haƙuri, saboda ba tana nan aka sai musu ba, dama sun an sai musu kafin ta zo. Don haka ba lallai ba ne kuma ita in ta zo dole sai an sai mata. In yana da hali sai ya sai mata, in bai da hali kuma shi kenan. Sannan kuma idan aka sai mata su kuma ba dole sai an ƙara musu ba, sai sun ce su kuma dole sai an sai musu ba. Wannan shine adalci, wallahu ta'ala a'lam. Oh, ga wata tambayan kuma ko? Ok, a ina ga shi ne. Wanda mai tambaya ke cewa assalamu alaikum, ya ce Allah ya saka ma malam da alkhairi, amin, Allah ya saka mana baki ɗaya. Ya ce tambaya ta ita ce, malam, na ba da umarni wa banki na Cewa duk lokacin da salari na ya shiga, a cire wani kaso zuwa wani account na wata ƙungiya saboda aikin addini a kowane wata. Shin sai na jaddada niyya a kowane wata ko niyyar farko da na yi yayin da na yi umarnin ya wadatar? A niyyar da kai ta farko ta wadatar, ba dole sai ka jaddada niyya ko yaushe ba. Niyyar farko da kai shikenan ta wadatar. Na'am. Kuma wannan shine ake kira sadakatu jariya, shine wanda zai dinga gudanuwa ko bayan ba ran mutum. To wanda mai tambaya yake cewa assalamu alaikum, cewa alaikum assalam malam, mace ce wanda ake binta azumin Ramadana na shekara 2 saboda haihuwa. Wasu sun ce za ta rama ne, wasu kuma suka ce ciyarwa za ta yi. Wannan saɓani ne tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wasu daga cikinsu suna gani ciyarwa za ta yi, wasu suna gani kuma za ta rama azumin ne, mai ciki da mai shayarwa. Akwai saɓani da yawa a ciki, amma wasu malamai suka ce a'a, za a bi hukuncin duk wata mas'ala da za ta hana mutum azumi, in za ta gushe to dole ramawa zai yi, amma in tana nan tare da shi har abada to wannan ciyarwa zai yi. To yanzu sun rabu da mijinta, shine tambayar. Shin in ciyarwa za ta yi, shin mijin da ya rabu da ita ne zai ba da abin ciyarwar ne ko a'a, tunda ta sha azumin ne lokacin da bai sake ta ba? Shukuran. A'a, ita ce za ta ciyar, ita ake bi azumi ai, ita ce za ta ciyar tunda sun rabu da miji, kuma shi kenan yanzu ɗawainiyanta ba a kan shi yake ba. Ita ce za ta ciyar, kuma in rama azumin ne ma ita ce za ta rama. In ta zaɓi wancan ciyarwan shi kenan, in kuma ta zaɓi za ta rama azumi to ita ce za ta rama ko za ta ciyar. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, lalura zai sa mutum ya biya ƙarin kuɗin mai POS? In ka duba babu ko ina sai ka ƙara duba, wanda ya ƙara ma kuɗi sai ka tafi ka bashi, ka ƙara neman wani. Ai ba haka kawai ba ne kawai sai mutum ya halatta ma kanshi abu, a'a, ba haka ake yi ba, sai in babu ne ba yadda za a yi. Kamar yadda na ba da misali, yanzu kaga zaɓe yanzu ya zama mana dole, duk da cewa ba musulunci za a yi ba, amma dole kuma ka fita. Dole ka fita ka je ka yi, ya zama wajibi akan kowa ya fita ya yi, tunda haka tsarin yake. To kaga wannan sai ka duba kaga babu mafita ko ina tukunna, kuma ba inda za ka samu. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, ga tambaya na. Ya ce addinin musulunci ya hana mace ta yi shugabanci, haka ne malam? Ka yi min ƙarin bayani. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Yake cewa mutane ba za su taɓa cin nasara ba wanda suka shugabantar da mace, suka jibintar da al'amarinsu zuwa mace. Hadisi ne ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko a gidanka ma ai, shi yasa aka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa din ai. Wannan hadisi ne malam ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan yake ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi, amin. Yace tambaya ta malam, in a cikin 'yan takara ba mutumin ƙwarai, In ka bi rikod tarihinsu duka sai Allah kawai. To ka ce a je a yi zaɓe kuma a wajena ba na ƙwarai. Ina da hujja in ban yi zaɓen ba ko dole sai na yi ko ba na ƙwarai? Sai ka duba ka ga wanne ne ya fi. Sai ka duba ka ga wanne ne ya fi. Mu ba ma cewa mutum ya je ya zaɓi wani. Kowa shi ya ban ma kanshi sani. Kowa yana da basira, kowa yana da hankali, kowa ya san abin da ya dace. Don haka ba wanda zai ce maka ka je ka zaɓi wani ko ka je ka zaɓi wani. Sai ka duba ka ga wane ne ya fi a wurinka. Kai ma kanka hukunci, kai ma kanka adalci, ka ga waye kamata ka zaɓa sai ka zaɓa. A wanda mai tambayan salatu tasbihi, mun sha bayani akan salatu tasbihi. Mun ce malamai sun yi saɓani akai. Malamai sun yi saɓani, wasu suna gani hadisin bai inganta ba, ba za a yi ba, wasu kuma suna gani hadisin za a yi aiki da shi. Tasbihi ne ake yi a kowace raka'a guda 45, kowace raka'a guda 45. Za ka yi kabbara, ka karanta Fatiha da sura, sai ka karanta subhanallah walhamdulillah wallahu akbar guda 15. Haka in kai ruku'u bayan ka yi tasbihi ka karanta 15. In ka ɗago ka karanta guda 10. Haka in ka tafi sujada, kowace raka'a tana da guda 45. Sai bayani akan raka'a huɗu kafin sallar la'asar. To hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kiyaye raka'a huɗu kafin sallar la'asar, Allah maɗaukin sarki zai gina masa gida aljanna. Wata ruwayar kuma Allah Maɗaukakin sarki zai kare shi, zai sanya mashi hijabi da sutura daga shiga wuta. Shi yasa ai sallar la'asar ita bata cikin sunanin rawatib. In za a irga raka'o'i guda 10 ko 12 da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, na la'asar baya ciki. Shi la'asar yana da falalan shi na musamman. Ya zo akwai mai raka'a biyu, hadisi ya zo akan raka'a biyu, hadisi ya zo akan raka'a huɗu, kamar yadda mai tambaya ya tambaya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da falalan su daban, cewa za a gina ma mutum gida aljanna, a wata ruwayar kuma za a kare shi daga shiga wuta. Da haka mutum ya yi ƙoƙari in ya samu raka'a biyu, hadisi ya tabbata. In ya samu yin raka'a huɗu kafin la'asar, hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai tambaya ta gaba ya ce menene ingancin karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a? Mafi yawancin malamai sun inganta hadisin, duk da cewa akwai maganganun wasu malamai akan wannan hadisi na karanta Suratul Kahfi ran Juma'a, amma mafi yawanci kamar Imamul Albani ya fitar da hadisin a cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, yana gani hadisin ya inganta, amma akwai wasu malamai da suke gani hadisin bai inganta ba. Sai tambaya ta gaba ya ce yaya matsayin addu'a da Hausa a cikin sallah amma a asirce? Ai malam, in tasbihin nan ka samu kai da Larabci, duk abin da za ka yi kowane yare ka yi addu'ar ka ba. In ka gama subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbi, to kai ta kwararo addu'o'inka kawai in baka iya da Larabci ba. Allah zai karɓa. Wannan tasbihan ne ka yi ƙoƙari ka iya su da Larabci. Bayan su babu laifi, kowane yare Allah Maɗaukakin sarki yana ji, in kai addu'a Allah zai karɓa. Ai musamman kuma wurin sujada ɗin, sujada yana daga cikin mafi wurin da ake so a yi addu'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni. Musamman in kana sallah kai kaɗai, in ka yi sujada ka tsawaita kai ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki, ka fi kusa da Allah Maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da bawa ya fi kusa da Ubangiji a cikin sallah shine lokacin da yake sujada, ka fi kusa da Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ya ce ai a ruku'u fa'azzimu fihi rabba, ya ce a ruku'u ku girmama Ubangiji, ku ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ya ce wa amma fi sujudi fajtahidu fi du'a, amma in kuka zo sujada ku yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari wurin yin addu'a. To don haka in ka yi subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, za ka iya yin addu'o'inka ko da Larabci ko ba da Larabci ba. Amma da a ce mutum zai koya da Larabcin babu laifi, amma ko ba da Larabci ba babu laifi mutum ya yi. Sai tambaya ta ƙarshe ce me ingancin yin azumi ranar Asabar da Lahadi a haɗe?
To babu laifi in kayi. Hadisi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, asalin hadisin ya hana yin mutum ya keɓance Juma'a da azumi. Sai ka ce ai Juma'a tana da falala, ita ce mafificiyar rana a cikin mako ko a cikin sati, yanzu bari in yi azumi saboda wannan Juma'a. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ba a yin azumi a keɓanta Juma'a da yin azumi. Ya ce illa an tasuma yawman qablahu aw yawman ba'dahu, sai dai kai azumi ran Alhamis sai ka hada da Juma'a, ko kai Juma'a ka hada da Asabar, haka ake so. To amma idan wani azumi na nafila ya faɗo a ranar za a iya yi, saboda ba mutum ya yi saboda ranar ba ne. Na sha ba da misali a nan. Misali sai azumin Arfa ya faɗo ran Juma'a, za ka yi, ai ba Juma'a ba dan Juma'a ka yi azumi ba, ka yi ne dan Arfa. Azumin Tasu'a da Ashura sai ya faɗo cikin Juma'a, babu laifi in ka yi. Ka yi ne saboda 9 ga watan Muharram ko 10 ga watan Muharram, ba ka yi ba ne saboda Juma'a ɗin. Da haka ya kamata a kula da wannan. Akwai wanda suke haramta kwata-kwata, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi azumi ran Juma'a sai abin da aka farlanta muku, bi ma'ana in ba Ramadan ba kar ku yi. To kuma ba su yi jam'i da wannan hadisin ba da yake cewa illa an tasuma yawman qablahu aw yawman ba'dahu. In za ka yi azumi Juma'a sai ka yi azumi kafin shi Alhamis kenan, ko bayan shi ya zama Asabar. To amma idan ya faɗo na wani munasaba ne, wani dalili ne ya sa a yi azumi, Arfa ne ko a'a kwanakin farin wata ayyamul bid 13, 14 na kowane wata, 13, 14, 15, sai ya faɗo har da Juma'a, babu laifi idan ka yi. Sai ya faɗo maka Asabar da Lahadi, babu laifi idan mutum ya yi, ba ya yi ba ne saboda Asabar ko saboda Lahadi ko saboda Juma'a. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Ran Asabar shi ma an ce kar mutum ya keɓance Asabar ɗin da azumi shi ba. To amma idan ya wani azumin ne ya faɗo a ranar, babu laifi. Babban magana kenan wannan. Wannan ya ce menene hukuncin wanda ya yi shaye-shaye a ƙuruciyarsa har ya kai ga taɓin hankalinsa, bai san me yake yi ba, shin Allah zai yafe mishi? To wannan al'amarin shi yana wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu abubuwa da yawa, sharuɗa, ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku yi amfani da hannayenku wurin halakar da kawunanku. Wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku. Kaga shaye-shaye yana daga cikin mutum ya kashe kanshi. Wanda bai da hankali Allah Maɗaukakin Sarki ba ruwan shi da shi. Kuma kaga in shine yayi sababin hakan, Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye shi akan wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mutum ƙwaƙwalwa ne dai ya tunanin aikin alkhairi, ya baka hannu ne da yake amfani da shi wurin aikin alkhairi, ya baka ido, ya baka kafafuwa, duk gaban da suke jikin mutum za a tambaye shi akan su ran tashin kiyama. To sai amfani da su kuma ba inda ya dace ba, kaga ya saba ma Allah Maɗaukakin Sarki, kaga ya aikata babban laifi. Wanda ya aikata kabira kuma al'amarin shi yana wurin Allah, ba a yanke mai hukunci. Duk wanda yake aikata manya-manyan laifuffuka, matuƙar ba ya fita daga addinin musulunci ba ne, shirka yayi ya fita daga addinin musulunci, ko da kanshi ya ce shi ya fita daga addinin musulunci, to shine za a iya yanke mishi hukunci. Amma duk wanda yake aikata manyan laifuka amma yana nan a matsayin shi na musulmi, sai dai imanin shi ragagge ne, hukuncin shi fa in ya mutu yana yi, al'amarin shi yana wurin Allah. In Allah ya ga dama sai ya yafe mishi, in Allah ya ga dama kuma ya mishi azaba. Wannan shine shi yasa aka samu ƙungiyoyi daban-daban. Shi yasa kaga Khawarij su suna gani cewa duk wanda ya aikata wani sabo wanda yake ake kiran shi babban laifi, to shi ya fita daga musulunci. Su kuma Mu'tazila suka ce a'a, shi ba mumini ba, shi kuma ba kafiri ba, huwa fi manzilatin baina manzilataini. To kaga duka wa'innan kuskure ne. Duk wanda yake aikata manyan laifuka al'amarin shi yana wurin Allah. In Allah ya ga dama ya yafe masa, in Allah ya ga dama kuma ya masa azaba. Da haka mutum ya nisanci abin da zai yi amfani da shi ya gusan mai da hankali, kaga har ya kai ga haukacewa. To kaga ya zai da farillan da Allah ya ɗora masa kuma, kaga duk Allah zai tambaye shi akan wannan.
Wannan yake tambaya, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce malam, ai mana ƙarin bayani akan bin wanda ya samu sallah. Mafi aksari in an idar da sallah mutane ba sa bin wanda ya samu sallah. Misali sai a ce kar ka bi shi, ya samu sallah ne. Shin bai halasta ba ne? A'a, malamai sun samu saɓani, musamman mazhabanmu na Malikiya, ba za ka bi wanda misali wani ya zo an yi sallan magariba ɗin nan sai ya samu raka, ya rasa raka ɗaya, sai tashi yana ramawa. To a mazhabanmu na Malikiya ba za ka bi shi ba, sai dai kai sallar ka daban. Amma wasu mazhabobin suna ganin babu laifi, za ka bi shi, in ya idar sai ka tashi ka ciko. Wannan kuma in mutum ya yi babu laifi, ba haramun ba ne. Amma in mutum ya tsaya yana bin mazhaban Malikiya ne kawai, to za ka ji ya ce maka bai halasta ba, mutum ba zai bi masbuki sallah ba. Amma babu laifi in ka bi masbuki sallah, in dai sallar taku iri ɗaya ce, babu laifi insha Allah. Wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum malam, ina sallah ne a raka'a na biyu da na karanta Fatiha kawai sai na tafi ruku'u, to malam ya zan yi? Shi ma wannan akwai fatawa guda biyu. A mazhabanmu na Malikiya za ka yi kabaliya, amma babu laifi, asali babu sujada. Da ƙara sura da ragewa babu laifi in ka yi haka. Amma a mazhabanmu na Malikiya za ka yi sujada, za ka yi sujada. Misali mutum yana raka'a ɗaya ya karanta Fatiha, maimakon ya karanta sura sai ya ruku'u, ko kuma raka'a ta biyu. To a nan sai suka ce karanta Fatiha sunna ne, tsayuwa don karatun Fatiha sunna ne, wannan shi muka safu sabawa da shi, to babu laifi. To haka mutum da zai manta a raka'o'i biyun ƙarshe, ko ɗaya na ƙarshe na magariba, ko biyun ƙarshe na azahar, ko biyun ƙarshe na la'asar, ko biyun ƙarshe na isha, sai mutum ya ƙara sura, babu sujada, babu sujada a kai. Da a ce dukkansu za ka karanta Fatiha da sura, Fatiha da sura, duka babu komai, sallah ta yi. To don haka wasu malamai suka ce to in ma baka, in ka karanta Fatiha, al-iktisaru alal Fatiha, takaituwa akan Fatiha, duk wanda ya karanta Fatiha ya ruku'u shikenan sallar shi ta yi. Wannan shine zance mafi inganci. Zance mafi shahara kuma in mutum ya rage, musamman a mazhabanmu na Malikiya, to yanzu ya yi rage, zai yi ƙabaliya kenan. Wannan shi aka fi sabawa da shi, shi ya fi shahara, wallahu ta'ala a'lam. Amma wanda karatun shi ya kai ba sai ya yi sujada ba, ba sai ya yi sujada ba. In za ka iya karantawa ka gaya ma mutane dalilin da ya sa kai haka. Amma in ba za ka iya ba, a'a, musamman ma in kana jan mutane sallah ka manta da sura, to yi kabiliya kawai, shikenan, yawwa, shikenan, kar ka sa mutane a cikin yawwa rudani. Wannan shi ya fi shahara, insha Allah, wallahu ta'ala a'lam. To wannan mai tambaya ke cewa tambaya ta farko, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce malam, me hukuncin wanda suka yi mu'amala na kasuwanci da wanda ba musulmi ba, daga baya akwai wani abin da yake tsakaninsu na dukiya, sannan ya neme shi ya rasa, kuma bai san wurin sa ba, kuma ba namban waya, to ya zai yi da dukiyar tashi, wato wanda ba musulmin ba? Sai ya ba da sanarwa farko kenan. Sai ka sa a social media, tunda ƙila ka san sunan shi, akwai wane wane da muka yi kasuwanci da shi, da Allah idan ya ji wannan sanarwar ina neman sa, sai ka ba da sanarwa. To idan kai sanarwan baka samu ba, ko kuma babu wanda ya ce ya san shi, to a nan wurin zaka iya yin sadaka da dukiyar, zaka iya yin sadaka da dukiyar. Sai abu na biyu ya ce malam, ya ake biyan wanda ba musulmi ba haƙƙinsa ranar alkiyama idan aka zalunce shi? Yanda za a cire lada ne da zunubi, lada ne da zunubi shine kawai abin biya ran tashin kiyama. To amma ladan da zaka bashi ba zai amfane shi ba, saboda babu sharaɗin karɓar ladan aurensa.
Dan hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani dan wuta da zai shiga wuta in akwai haƙƙin shi a wurin dan aljanna sai an kwatan masa. Kaga da musulmi kenan da wanda ba musulmi ba. Babu dan aljanna da zai shiga aljanna in akwai haƙƙin shi a wurin dan wuta sai Allah ya kwatan masa. Kuma wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune ya ce kun san waye fallasashe? Fallasashe shine wanda zai zo da sallah cikakkiya da azumi cikakke da lada cikakke, ya yi zakka, ya yi hajji, ya yi sadaka, amma zai zo ya zagi wancan, ya zubar da jinin wancan, ya yi gulman wancan. To sai a ɗauki ladan shi a ba wannan, a ɗauki ladan shi a ba mutane, su yi layi yana biyan su. To in aka gama da ladan shi ba abin da zai biya, to yanzu sai zunubi ya rage mishi. To yanzu sai a gwargwadon iyayen da ya cuci mutane in bai gama biyan su ba, gwargwadon iyayen da za a ɗauko zunubin su a sa mai. To kaga wannan yake nunawa ashe shi ma ɗin za a ɗauko ladan ka ne a bashi, amma wannan kuma ba zai sanya shi ya shiga aljanna ba in ba musulmi ba ne, domin ladar ba za ta amfane shi ba, domin bai cika sharaɗin da ladar za ta kai shi aljanna ba. Kamar musulmi ne wanda zai mutu yana shirka, ya mutu yana shirka wa Allah Maɗaukakin sarki, duk ayyukan da suka yi da ya yi Allah bai karɓa ba, kaga ladan ba za ta amfane shi ba. To haka shi ma wanda ba musulmi ba idan an karɓi haƙƙin an bashi, wannan ba zai amfane shi ba, amma dai za a karɓi haƙƙin a bashi ran tashin kiyama, amma kuma ba zai amfane shi ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, in ban manta ba ran Asabar ɗin da ya wuce ka yi bayani akan ana karatun fiƙihun Malikiya.
Na'am. Na'am.
Wani ranaku ne da kuma lokuta ake yi?
Ranan Alhamis tsakanin azahar zuwa la'asar. Ranan Alhamis tsakanin azahar zuwa la'asar. In an yi sallah sai ka tsaya, zan baka timetable din sai ka gani. Ba shi kadai ake ba, akwai littattafai da yawa. Shi mazhaban Malikiya an fara tun daga Ahalari, Ashmawi, Iziya, Risala har zuwa Muktasar insha Allah. Mazhaban na mazhaban Malikiya kuma yana da kyau mutum ya san mazhaban Malikiya din sosai. Duka Ibn Rushd, Ibn Ashir, duka wa'innan littattafan gabaki ɗayansu insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, na tambaya batun mazhaba.
Na'am.
Dole ne sai mutum ya sticking kansa particular mazhaba ko kuwa zai duba duk abin da ya inganta daga wani mazhaba zai amfani da shi ko da bai inganta a popular mazhaban da ya sani ba?
Ya danganta da matsayinsa a wurin ilimi da kuma abin da in ya san dalili ya san hujja. Amma wanda yake ba zai iya karantawa ba, to in ya bi mazhaba babu laifi. Amma wanda yake da wayewa a ilimi, ga hadisi ya inganta, ga abin da mazhaba ta ce, to ba za a bi mazhaba ba, zai bi hadisi ne. Amma wanda ba zai iya yin bayani ba kuma ba zai iya cewa ga abin ga yanda yake ba, to in ya bi mazhaba ba za a yi, babu laifi insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da alwala ne.
Na'am.
Mutum ya fara alwala sai iska ya fita.
Na'am.
Zai ci gaba ne ko kuma zai sake?
A wasu malamai suka ce in bai kai ƙarshen alwalan ba shi kenan ba komai, amma kuma ya sake shi ne ya fi, ya fara daga farko. Amma in abun ya saba mushi to babu laifi, zai ci gaba da alwalansa, sai in ya gama alwala ne in iska ya fita to shikenan alwalan shi ya karye. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ni ƙarin bayani ne game da baiwar da aka saya a yanta.
Na'am.
Aka ce mai alwalancinta yana hannun wanda ya saye ta.
Na'am.
To amma tana da 'ya'ya ko da dukiya, idan ta rasu 'ya'yan za su gaji dukiya ko kuma wanda suka saye ta ne za su gaji dukiya?
A ai yanzu ta zama intacciya. Ana nufin idan ba wanda zai gaje ta to shi wanda ya yanta ta shine mai gadonta, amma tunda akwai 'ya'ya su za su gaje ta insha Allah.
Na'am.
Amma idan babu wanda zai gada to yana daga cikin sharaɗi na gado shi ma walicci. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Yawa, malam, tambaya ne shine mafi aksari idan ana sallar jam'i sai kuma ya kasance ana zaman ƙarshe.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'ana mutum ya zo shi bai samu ko da sujjada ba, sai ga an zauna ana tahiyya za a yi sallama.
Na'am. Na'am. Na'am.
To mafi aksari mutane sai su tsaya su ce ai sallamewa za mu tsaya a mu ƙirƙiri namu sabon jam'i. To shin wanne ne ya fi falala a musulunci?
Na'am. Na'am.
Ka bi wannan sallar ko kuma ku tsaya ku ƙirƙiri naku jam'i?
Na'am, hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce ce duk halin da ka samu liman ka bi shi. Kuma ba za ka sallame ba, kai ka samu wani ɓangare ba ka dai samu sallar ba, amma ka samu wani ɓangare tare da liman, ba za ka sallame ka ce bari ga wasu mi jam'i ba, a'a, Za ka ci gaba da sallarka. Eh, ka bi liman ɗin shine yafi, ko da raka'ar ƙarshe ne, ko da zaman ƙarshe ake yi. Mutum ya kabbara ya bi shi shine abin da yafi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa duk halin da ka samu liman ka bi. Za ga hatta raka'a ma wasu sai su jira, wai in suka zo suka tadda ana sujada sai ya tsaya har sai an ɗago. A'a, ka yi kabbara ka bi wannan sujadar. Wannan shine abin da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallah, game da zakka ne.
Na'am.
Mutum ne yake da akawun ɗinsa na dola.
Na'am.
Yana so ya cire zakka, da ya je banki a bashi zamanto ba su da shi.
Na'am.
To in zai cire kwatankwacin ta a naira, zai cire na a yadda canjin gwamnati yake ko kuma zai cire na a yadda canjin kasuwar bayan fage take?
Na'am. Sai ya cire da canjin gwamnati shine yafi. In zai samu din shine yafi. Ba zai ce kaga can wanda suke yan kasuwa nasu ya fi tsada. To yanzu ba za a ɗora mushi a ce sai ya cire da canjin gwamnati tunda shine asali ma. Na'am, yawwa. Kaga wancan dama dan kasuwanci ne. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum salam.
Game da maganar da kai na batun sauwaƙa wa mutane wahalan ATM da kuma canjin kuɗi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Gaskiya ni na ji daɗin maganan da kai kuma ina son ba da shawara.
Na'am. Na'am.
A gaskiya wani lokacin mu ne ma muke kawo matsala.
Na'am.
Matsalan ɗin shine kai ka ce kana da ATM.
Na'am.
An ce ma wadda za su sha wahala wadda ba su da account.
Na'am.
Kai kuma tunda kana da ATM a sai kenan kana da account.
Na'am. Na'am.
Tunda kana da account ga ATM a hannunka, me zai sa sai ka je ka tsaya wurin irin yadda mutane suka cika?
Mm. Mm.
ATM naka nan ka je waɗannan kasuwannin da
Na'am.
abun nan da shaguna da kasu, akwai masu account da yawa wanda suke karɓa.
Na'am.
Ko ɗazun nan na sayi doya da menene a gindin itacen nan na Bank Road.
Na'am.
Wanda ina abun nan ma sai ya ce in wannan ma bai ba ga wani account.
Na'am.
Za ka ga amma mutane sai su je su dai wai sai wannan kuɗin nan, wannan kuɗin dai dole sai shi ne za a je a yi.
Na'am.
Ni yanzu rabuwa na dan kashe sisi, ina da kuɗi aljihuna amma ya yi sati ban kashe ba.
Na'am.
Domin komai zan saya, kana da account? Eh, ina da shi, shikenan.
Na'am.
Amma mutum ya je ya ini kuma gashi nan ga adadin abin da zai je abin.
Na'am. Na'am.
So shi ne.
To Allah ya albarka. Sannan su kuma muna kira a inganta network din. Dan shi ma wani lokacin za ka yi transfer din sai ya hangin ya ƙi zuwa. Su ma ya kamata su inganta. Kuma kaga 'yan uwanmu da suke ƙauyuka shi ma wani lokacin waya fa sai an zaɓi inda za a samu network tukunna. Wani lokacin yana cikin gida ba za a ji shi ba sai akwai inda ake taruwa a je a to ta yaya kaga wa'innan za su yi? To ya kamata a inganta mana network din. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu tsaya a nan sai Allah ya kai mu sati mai zuwa sai a ɗora daga inda aka tsaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا شاكرا ذاكرا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.